Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a yankin Difa gurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya ta 'yan haramun wanda suka jima sana addabar ƙasar. Sai dai kuma cikin bayanai da sojojin ƙasar ta jamhuriyar da suka fitar a gwamnatance, sun dai bayyana kan cewa wannan kasuwar kuma ɗan bindigan ɗan ta'addan nan da ya jima yana addaban al'umma da kuma kashe mutane, wato 'yan haramun, ma'ana 'yan boko dai wanda suka ce babu boko, wanda ake kira da suna Bakura, ya dai bakunci lahira a daidai wannan farmakin da jami'an tsaro suka samu nasarar kaiwa na Nijar ɗin. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da kuma jamhuriyar Benin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin nasarar da sojojin suka samu gurin kashe kasurguman 'yan bindiga na 'yan Boko Haramun. Jami'an tsaro a ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun sanar da hallaka guda daga cikin manya-manyan kwamandojin 'yan tada kayan baya ta 'yan babu boko, wadda aka fi lakabi da suna Bakura. Wasu bayanai sun nuna cewa dakarun tsaron sun kashe ɗan ta'addar a ranar Alhamis a yankin Shilawa da ke a jihar Diffa da ke kudu maso gabashin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaro a yankin sun kai wa maɓoyar 'yan ta'addar guda uku harare, kuma nan ne suka kashe kasuwar guma ɗan tada kayan bayan wadda aka fi kira da suna Bakura, wadda ɗan asalin ƙasar ta Najeriya ne, amma shi ke da hannu wajen shiryawa da kuma jagorantar manya-manyan harhare da ake kaiwa cikin sassan ƙasar ta Nijar, Kamaru da Chadi da kuma ƙasar ta Najeriya. Bakura kuma ya jagoranci garkuwa da ɗalibai sama da aƙalla sama ɗalibai 300 a yankin Kuriga da ke can ƙasar ta Najeriya. To sai dai kuma tuni ƙwararru kan harkokin tsaro suka fara gargaɗi a game da yiwuwar samun harin ramuwar gayya daga 'yan ta'adda ta 'yan babu boko, wato 'yan haramun na boko, abin da ke zuwa bayan sanarwar rundunar sojin Najeriya na kashe jagoran Boko Haram ɗin a wasu harare da suka kai a ranar 15 ga watan da muke ciki a yankin tafkin na Chadi. Guda daga cikin masu sanya idanu kan yadda ayyukan ta'addanci ke tafiya a ƙasashen da ke kewaye da yankin tafkin Chadi, Vincent Focha, ya ce ya zama wajibi a yi taka tsantsan wajen bayar da sanarwar mutuwar ɗan ta'addar saboda gudun abin da zai je ya dawo, da kuma kada 'yan tada ƙayan bayan su ce za su shirya ramuwar gayya da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Ya ce an sha sanar da mutuwa akan Shekau, amma kuma tana kasancewa ba haka ba ne, don haka akwai buƙatar a yi hattara kafin a sanar. A cewarsa, idan har hakan ta tabbata, kisan nasa babban nasara ne a fannin tsaro ga ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi, musamman ma dai Najeriya. Domin fa tabbas hakan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne da kuma babban abin murna, duba da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan suke ci gaba da kashe mutanen da ba su gani ba, amma kuma sai dai ana gudun kada ya zamana ba Bakuran ake da tabbacin cewa an kashe ba. Duk da gwamnatin Nijar ɗin sun tabbatar da cewa halin da ake ciki dai Bakura yana can barzahu yana girban abin da ya shuka, domin kowa ya riga da san cewa dole dole da wasu abubuwan da mutum ya aiwatar a wannan gidan duniya, dole fa akwai ran da zai waye gari babu shi a wannan gidan duniya, kuma ya zama masa dole ya je ya girbe duk wasu abubuwa da ya tabbatar da cewa ya shuka. Dole ya je ya girbe duk wasu abubuwa da ya je ya shuka ranar gobe kiyama. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Burkina Faso, inda Burkina Faso dai ta dakatar da aikin gidauniyar Bill Gates da ke yaƙi da malaria. Burkina Faso ta dakatar da aiki da gidauniyar hamshakin attajirin nan na Amurka wadda ake kira da suna Bill Gates a ɓangaren da ya shafi yaƙi da cutar malaria, cutar zazzaɓin cizon sauro, wanda gidauniyar Bill and Melinda Gates ke tallafawa. Ita ce ƙungiya mai zaman kanta ta baya-bayan nan da ta fuskanci matsin lamba daga shugabannin sojojin Burkina Faso. A watan Yuni da Yuli, gwamnatin Burkina Faso ta soke lasisin aiki na ƙungiyoyi masu zaman kansu guda 21 na ƙasa da ƙasa ko kuma waɗanda ke karɓar kuɗaɗe daga ƙasashen waje. Burkina Faso na cikin ƙasashe 10 da suka fi fama da cutar zazzaɓin cizon sauro, inda sama da mutane miliyan 8 suka kamu da cutar, yayin da sama da mutum 16,146 suka mutu a shekara ta 2023 kacal. Baya ga Burkina Faso, ƙasashen Mali da Nijar na daga cikin ƙasashen da suka raba gari da wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje masu dafa ayyukan jin kai a cikin ƙasar, irin yadda suke zargin su akan cewa tabbas Akwai abubuwa da suke gudanarwa wanda abubuwan ba daidai ba ne, kuma ya zama dole a dakatar da yadda suke gudanar da ayyukansu saboda ganin an saita ƙasa, saboda akwai wasu zarge-zarge da waɗannan ƙasashe guda uku, musamman ma Nijar da Mali da Burkina Faso, da suke yi wa wasu ƙasashen waje irin yadda suke gudanar da al'amuransu da kuma yadda suke gudanar da taimakonsu. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, a yankin jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya, inda sojojin Najeriya suka hallaka 'yan fashin mutum bakwai. Gwamnatin jihar Katsina ta ce dakarun sojin Najeriya sun kashe 'yan fashi bakwai a cikin jihar tasu ta Katsina. Kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Katsina, wadda kira da suna Nasiru Mu'azu ne ya shaida wa manema labarai wannan labarin a ranar Juma'a. Ya ce sojojin sun kuma ƙwace babura huɗu a ƙaramar hukumar Kankara. Ya ce samaman ya ɗauki sama da awa 2 a ranar Alhamis bayan samun bayanan sirri cewa 'yan fashi sun kai hari ƙauyen Baba. Wannan lamari ya faru ne kwanaki kaɗan bayan wani hari da 'yan fashi suka kai wani masallaci. Harin ya yi sanadiyar salwantar rayukan sama da mutane 30. Rahotanni kuma na cewa adadin ya kai kusan sama da mutum 50 ne dai 'yan tada ƙayan bayan suka sheƙe su har zuwa Barzau. Wanda kuma mutane da dama suna ganin cewa 'yan tada ƙayan baya sun jima suna cin karnukansu babu babbaka, kamata a san hanyoyin da ya dace a bi domin shawo kan wannan matsalar. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Congo, inda kotu ta buƙaci a zartar da hukuncin kisa ga Joseph Kabila a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Kotu ta buƙaci hukuncin kisa kan tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila, wanda aka gudanar da zaman shari'ar ba tare da ya kasance a zaman kotu kafin laifin haɗa baki da 'yan tawayen M23 da Rwanda ke marawa baya. Ana tuhumar Joseph Kabila da laifin cin amanar ƙasa, haɗa baki, laifukan yaƙi da kuma yin fyaɗe a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Congo. Da jimawa ne hukumomin Congo suka tuhumi Kabila da hannu a wannan rikici tsakanin 'yan tawayen M23 da sojoji. A jawabinsa na rufe zaman kotu, babban mai gabatar da ƙara Lucien Rene Likulia bai sake maimaita ra'ayin jam'iyyun fararen hula ba game da kasancewar tsohon shugaban ƙasar ba Joseph Kabila ba. Janar Lucien Rene Likulia, wanda ke wakiltar mai shigar da ƙara na gwamnati, ya yi kira ga alƙalan kotu soji da su yanke wa Joseph Kabila hukuncin kisa saboda laifin na yaƙi, cin amanar ƙasa da shirya yunƙurin tayar da ƙayar baya da kuma ɗaurin shekaru 15 a gidan yari saboda irin makirce-makirce da ya jima yana ƙullawa ƙasar da kuma inda ya kwata-kwata baya son ci gaban ƙasar, kamar yadda bayanai da dama suke ci gaba da fitowa daga kafafen sada zumunta, wanda hakan ne ya sa mutane da dama wasu suna nuna suna goyon bayan a yanke wa Joseph Kabila hukuncin kisa, wasu kuma suna ganin cewa fa kamata a ɗaga masa kafa. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyana wa kafafen sada zumunta. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan Joseph Kabila daga can yankin Dimokuraɗiyyar Congo.